Da farko ana sanar da ni cewa akwai wani bawan Allah wanda ɗalibin ilimi ne, to amma yana yin irin askin nan na dada. Kusan askin ko? Shi ba aski ba ne, tara gashi kai na dada. Idan aka ce dada a wajen Kiristoci, wai wali kenan, shine dada. To su kuma Allah ɗaya gari banban. Su alamar walittaka a wajen su Kiristoci shine wannan tara gashin irin na bammali, gashi ya ci kurkuɗe ya ci kurkuɗe, wannan dunkule dunkulen. To in aka game wannan wali ne. To amma kun san meye sirrin abin? A yadda ake cewa in ya tabbata, kun san cikin Kiristoci akwai waɗanda suke yin wani abu a coci a wata rana daga cikin ranaku na ibadunsu, light up. Light up shine idan aka zo coci aka cakuɗe aka gauraye, ana ta kiɗa da rawa da wannan sumbatin da sunan ibada ko addu'a, prayer. To ana tsaka da haka kawai sai a je a kashe wutar coci. To in aka kashe wutar coci, duk namiji sai ya rarumi macen da take gefensa kawai sai a kwanta, sai a ɗan yi bacci kamar na awa ɗaya a cikin duhu. To duk matar da ta samu ciki a irin wannan kwanciyar da aka yi, to shi ɗan waliyi ne, darajarsa ta daban ce. Waliyi ne, darajarsa ta daban ce. To shi ɗan shi ne idan ya tashi sai asali, ina gaya muku asalin dada kenan, asali to sai ya bar, sai a bar shi da wannan gashin. Signing ne na cewa shi mutumin kirki ne, ɗan albarka ne, waliyin Allah ne, mahaifiyarsa ta ba da kanta ne a ɗakin bauta, sadaka fi sabilillahi ga wani. Kuma abin sai ya ba ku dariya ko? Wallahi summa tallahi, ina rantsuwar da babu kaffara a ciki. Ba dan hasken sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shigo wannan ƙasar ba, wallahi da yanzu cikin musulmi akwai masu wannan a fili ba a ɓoye ba. Kuma har yanzu akwai masu yi a ɓoye. Rubutacce ne a littattafansu ba tare da kama suna ba, wanda ya tsargu da shi nake. Akwai ɗariƙar da in kai sabuwar amarya sai ka kai wa shehi, sai ka kai wa shehi ya yi sati da matar, wai yana sa mata albarka. A yarensu fa, su a yarensu wannan iskancin sa albarka ne, amma mu a yarenmu fa kwashe albarka ce, zina ce. Ba wani shehi da Allah ya halatta masa ya kwanta da matar wani, ba matarsa ba ce, haramun ce. To sai dai su ba mu sani ba, su ma in an samu ɗa ta wannan hanyar walin ne, to wallahu a'lamu. Amma dai su a Kiristanci, su da suka ɗaure wa tsiyar gindi wanda daga wajensu aka koyo, su tasu ta fita kowa, su in an samu ɗa ta wannan hanyar wali ne, shine ake bashi ya tara gashi ya wannan dadan. To amma yanzu ba ina cewa duk mai wannan askin na dada haka yake ba, don yanzu musulmi da yawa sun aro abin. To amma duk da haka yanzu tsiyar sainin ne shi ma na wata ɓarnar a cikin musulmi. Domin 'yan faira masu cewa kowa Allah ne, irin su ɗan anti, za ka ga duk da shi da mutanensa irin wannan abin suke yi, wannan dadan suke yi. To amma duk da haka ban ce kowa ka gani da shi kuma Kirista ne wanda aka haife shi ta waccan hanyar ba, ko kuma irin su ɗan anti ne. Akwai mutanen da suke faɗawa barna ba su ma sun sani, ba su ma san tarihinta ba. Yanzu kamar wasu ne daga cikin musulmi masu irin askin nan na bar gashi a tsakiyar kai, a aske gefe da gefe, masu koyi da Turawa. Kaga su asali in ka koma Turai, tarihin abin sainin ne na neman maza. ‘Yan gay ne suke yi don su nuna identity ɗinsu. Masu neman maza ne ‘yan luwaɗi suke yi. Amma samarinmu sai suka ɗauka nan su suke ganin fashion ne, kwalliya ce.
Ba za ka yi hukunci ka ce duk mai yin wannan mu a nan ɗan neman maza ba ne ba, amma bai sani ba ne. Abin da kake buƙatar ka fara yi masa a matakin farko, wayan masa da kai, wannan abin da kake fa kaza ne. Kamar ass down ne, zazzabo da wando rabin duwawu, shi ma a Turai alama ce ta gay, alama ce ta 'yan neman maza, nuna kansu suke yi. Kamar a wajen mata ne, sa zobe a me, a ɗan yatsa. Da asali kwalliya ce ta Larabawa. Sa awarwaro a ƙafa da asali kwalliya ce ta Larabawa. Huda hanci kwalliya ce ta Larabawa da Indiyawa. Wannan shine asali, abu ne mai kyau, Musulunci bai hana ba. Amma daga baya sai ya rikide ya zama sign na me? Na 'yan neman mata i junansu. So ire-iren waɗannan abubuwa ana samun su a addini, wanda ya kamata mutum ya sani kuma ya yi taka tsantsan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin alamomin khawarijawa kwalkwabo, kwalkwabo. Su khawarij, yanda zaka fassara a zamani a fahimce su, 'yan Boko Haram, masu halatta jinin musulmi, wanda abin ya fara ne tun a zamanin sahabbai. Su suka kashe Uthman, su suka kashe Aliyu. Waɗannan 'yan tawayen, Annabi ya faɗe su, alamar su a wancan lokacin shine kwalkwabo. Su ba sa zama da aski in ba kwalkwabo ba. Shine Annabi ya ce simahumut tahliq, alamar su kwalkwabo. Fa iza ra'aytumuhum fa animuhum. Annabi ya bawa shugabanni umarni, in kuka gansu da wannan alamomin ku kashe su. Kuma ya ce da zan riske su sai ne musu kisan ƙare dangi. Wannan umarni ne ga shugabanni, ba umarni ne ga ɗaiɗaikun mutane ba. To amma yanzu baka cewa duk wanda aka gan shi da kwalkwabo khawarij ne, duk wanda aka gan shi da kwalkwabo dan Boko Haram ne. A'a, ta yi yanzu signing din ya canja, an gane ko? Amma dai wannan shine asalin abin da addini ya faɗa. Shi yasa Sayyidina Umar in ya ganka da kwalkwabo duka yake maka, duka yake maka. To amma tare da haka akwai kwalkwaban da ba na waccan manufar ba. Zaka iya yin dada ba dan wancan ba, zaka iya yin askin punk ko ba dan wancan ba, zaka iya yin as down ba dan wancan ba. Amma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, ya ma fi zama sarkin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Shi halal a bayyane yake, haramun ma a bayyane yake, amma wani zaka iya samu ya raba kafa, shi yana yi ba na halal din ba, ba na haram din ba. Yayi kwalkwabo ba dan khawarij ba ne ba, yayi dada ba dan waliyin Kiristoci ba ne ba, yayi asdown ba dan dan neman maza ba ne ba, ta huda hanci ko ta sa sarƙa kafa ba dan tana neman mata ba. To amma me ya jawo haka? Idan abu akwai rigima anewa me shi gani gani, sai ka yi me? Sai ka haƙura. Shine Annabi ya ce famanittaqa shubahat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Duk abin da za a yi maka wani mummunan zato, ka bar shi dan ka kuɓutar da addinin ka da mutuncinka. Kar ka shiga waje ane maka zargin kaza kaza, wanda za su yi ma ɓatanci ka ba su dama, wanda za su yi zargi ka buɗe musu ƙofa. Waye ja kai? In ɓera da sata, daddawa ma da wari. Wannan ta wani ɓangare kenan. Ta wani ɓangare kuma, a ƙa'ida ta Musulunci, in abu ma signing ne na kafirai ko wata alama ce ta kafirai, to kwata-kwata Musulunci hanawa yake. Yanzu musamman shi wannan askin dadan, mun ji asalinsa, suwa suke yi? Kiristoci ne. Kwata-kwata Musulunci ya hana duk abin da yake kamace ta Kiristoci ko ta Yahudu, Musulunci ya hana. Wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce kar ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu, suka yi saɓani da juna bayan hujjoji sun zo musu. Ana nufin Yahudu da Nasara. Da duk sun yadda da Allah zai turo annabin ƙarshen zamani, fiyayyen annabawa, cikamakin manzanni. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Sai Allah ya ce to kar ku zama irin su. Cewa kar ku zama irin su ba wai sai a cikin aqida ba, a'a, da aqida da ibada da al'ada, komai. Shi yasa hatta kamata zahiri, Annabi in zai ce mi kaza, sai ce ku saba wa Yahudi da Nasara. Yanzu da Annabi zai ce mu tsayar da gemu, sai ya ce mu saba wa me? Nasara. Saboda su Nasara ba sa barin gemu kwata kwata, su sai dai su bar gashin baki. Da Annabi zai ce mu bar gashin baki, sai ya ce mu saba wa Yahudu, saboda su Yahudu ba sa barin Gashin baki sai gemu. To mu a musulunci mu bar gemu mu datsa gashin baki. Mun bar gemu don mu saba wa Yahudu, mun datsa gashin baki don mu saba wa Nasara, don su ba sa datsewa. Shi yasa in ka san tsohuwar naira da naira 20 ta da, za ga hoton wani ba ma guje ba nasari, Herbert Macaulay ko Alban Ikoko, wani gashin bakinsa ya kusa ya taɓo kunnensa. Wannan ya nuna maka real kala, true kala na su nasara, a gashin baki suke ajewa. To yanzu da za a nuno maka Yahudawa, za ga ba sa aje gashin baki, kwalkwal suke cire wajen, sai su bar gemu tum. Da haka sai Annabi ya ce au kulliha wa qassu sharib khalaful Yahuda wan nasara. To haka nan a babin ibada, Yahudawa sun yi sallah, a addinin su akwai sallah, kuma an ce su yi sallah da takalmi sai suka ki. Sai Annabi ya ce sallu fi ni'alikum khalaful Yahuda fa innahum la yusalluna fi ni'alihim. Ku saba wa Yahudawa, ku yi sallah da takalman ku, su an ce su yi suka ki. Wajen sahur da shan ruwa, Yahudu ba sa shan ruwa in suna azumi sai taurari sun bayyana, kuma su kwata-kwata azumin su ba sa sahur. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajjulul fitra wa akharu sahur wa akhiru sahur khalafu Yahuda wan nasara. Ku gaggauta buɗe baki, ku jinkirta abin nan sahur, ku saba wa Yahudu da Nasara. Da haka malamai sun fahimci ƙarƙashin waɗannan nasosi ƙa'idar cewa duk abin da Yahudawa da Nasara suke, musulunci ya hana mu yi. Wannan ƙa'ida ce gamammiya, basic ƙa'ida ce, sananniyar ƙa'ida ce a cikin addinin musulunci. Duk abin da ba Yahuda yake yi, kar ka yi. Duk abin da Nasara yake yi, kar ka yi, ka saba musu. A addini ne, a ibada ne, a al'ada ne, haka addinin musulunci ya umarce mu. Shi yasa ma malamai sun yi rubuce-rubuce akan ire-iren waɗannan abubuwa, kamar Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya yi littafi a Hakamul Jahiliya allati khalafa fiha ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama ahlal jahiliya, abubuwa na maguzawa na jahiliya wanda manzo Allah da ya zo ya ta saba wa Yahudawa akan su, ya ta saba wa maguzawa akan su. In an ce suna kaza, sai ce mu kaza za mu, suna kaza, sai ce mu kaza za mu. Yanzu ku kalli azumin Tasu'a da Ashura. Ai Annabi ya zo ya tarar suna yin Ashura, amma sai ya ce to yanzu za mu yi Ashura, mu yi Tasu'a, dan mu yi me? Dan mu saba musu. Su ɗaya suke, mu za mu ƙara da na biyu. Wannan basic ka'ida ce aka baka. Duk inda kaga Kirista yana kaza ko ba Yahude yana kaza, to kai a musulunci saɓanin wannan shi aka ce kai. Kar ka biye masa, kar ka daidaita da shi. To abin da zaka ga kuma da yawa daga cikin musulmi a yau ba san wannan ka'idar ba. Fundamental ka'ida ce a cikin shari'ar musulunci, ginshiki ne mai ƙarfin gaske, domin Qur'ani zaka yi ta gani: wala takunu kallazina utul kitaba min qablu wala yakunu kallazina utul kitaba min qablu fatala alaihim al-amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din li amali wa lakum amalukum. Wannan duk ka'idoji ne da musulunci ya nuna mana, ku na ku mi namu, sina su mi namu. Da haka wani ɗalibi ne aka ce yana yin irin wannan dadan, za ku ga alaba da lada ya zo kusa da ni, ya buɗe min waya ya nuna min, wai shi ya ce sai ya ji na yi magana a kai tukuna zai daina. To kai gaskiya, wannan ya nuna kana son alheri, wannan ya nuna kana bin hujja da dalili. To ga hujjoji da dalilai sun bayyana, ya kamata kuma sai kai aiki da su. Duk kwalliyar da gobe za ta kai ka shiga wuta, me amfaninta? Duk kwalliyar da a ƙarshe za ta ja maka fushin Allah, me amfaninta? Duk ka gama kwalliyar da kwalisar, ba dan ka burge mutane ba ne a ce waye ne kai, ɗan zamani ne. To kila bai fi saura wata ɗaya biyu ka mutu ba, kuma za ka je ka shiga kabari. Me amfanin wannan kwalliya? Wace rana ta maka? Ba ta maka ranar komai ba. Kuma inda illar take shine ranar lahira kuma da masu yi za a tashe ka. Domin manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Duk wanda yake kama da mutane, yake kwaikwayon su, yake yin abu irin nasu, to a lahira tare da su za a tashe shi. Kana dada, duk da kai dadanka ba irin wancan ba ne, amma a ranar lahira mala'iku haɗa ka za su yi cikin masu dada. Sai an je daga can a ware. To amma kar ka ɗauka warewa cikin sauƙi ne fa. Kan a ware jikinka ya gaya ma an maka wani mukhalafatu. Kamar yanzu ne ka zo ka zauna cikin yan wiwi suna ta shaye-shaye, kai ba sha kake ba, sai yan sanda masu kame su zo, sai ka ce wallahi ni ba sha nake ba, ni wa'azi ma nake musu. Za su saurare ka? Ai kama ka za a je police station, sai an yi wani juyin juya hali a ware a gane tukuna kai din ba dan cikin su ba ne. To wannan ita ce ka'idar Allah. A ranar lahira duk cakuɗa mutane ake yi, sai daga baya ne ake warewa. To a caji office ma kan a ware ranka ya ɓaci, kan a ware jikinka ya gaya ma, kan a ware sai ka yi wata babbar asara, ka kwana asal ba gaira ba dalili, duk kan a ware ne. Kaga wannan zai nuna maka illar ka shiga cikin masu laifi, dan ko kai ba mai laifi ba ne, to kan a ware a gano kai ba mai laifi ba ne fa bayani ya sha bamban. Da haka ya kamata kai wa kanka da kanka karatun ta nutsu. Akwai abubuwa da za ka yi da yawa na gayu wanda ba su saba musulunci ba. Inda gashin ka zaka bari kawai ka gyara kayanka, in ma ka so kai kitso, wannan ba laifi ba ne, shari'a ta zo da shi, mun sha faɗar wannan. Iyayenmu Fulani duk suna kitso ko? Kitso yana da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi yana kitso, amma ka'idarsa shine kar ka sa gashin wani dan kai kitso, nakan ka tattale shi ya kyau ka kitsa, me laifi? Ba laifi in kayi wannan. Kuma shi ma kayi da niyyar koyi da annabi, kar kai da niyyar koyi da wani arni. In kai da niyyar koyi da wannan arnan, to innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratu lidunyan yusibuha. Yanzu akwai waɗanda suke dangala wando, ba sa barin wandon su ya taba ƙasa ko ya kai idan sawu, amma su ba dan sunna suke ba, su suna yi ne dan Notorious BIG, wani dan mawaki, shi haka wandonsa yake. Me yake ce da shi? Tirikwata, tirikwata yake sawa shi wando. Akwai waɗanda suke barin gemu su gyara da gashin baki su zizara shi, amma su ba sunna bace ba, su arkeli suke yi. Arkeli ne, wani mawaƙin bature ne. To kaga a ranar lahira gemun ka na arkeli ne, can za ku tashi tare da shi. Ɗage wandonka na BIG ne, can za ku tashi tare da shi. Wanda kuma yayi dan sunna, to shi kuma sai ya tashi tare da Allah, a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran Ahlus sunna. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. Allah ya sa mu gane. Takarda ta ƙarshe mai ita ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yace Allah ya maida malam gida lafiya, amin. Allah ya maida mu dukan mu gidajen mu lafiya. Yace malam, na kasance akwai marayu a ƙarƙashin kulawata, kuma dukiyarsu na hannuna. Wasu lokutan nakan ranci wani abu daga cikin dukiyarsu, amma ina mayar da abin da na ranta ko na ɗauka, sai dai ina yi musu ƙari akan abin da na ranta. To malam, ya halatta yin rancen? Tambayar farko kenan. Ta biyu kuma, menene matsayin ƙarin da nake musu akan abin da na taɓa na dukiyarsu? Allah ya ƙara malam lafiya. Rancen ya halatta, domin duk ayoyin da Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, billati hiya ahsan ɗin nan malamai suka ce shine rance da nufin zaka mayar. Wannan shine fassarar Sayyidina Umar daga cikin sahabbai da wasu da yawa bayan shi, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa, da yawan malaman tafsiri sun kawo a ƙarƙashin ayar suratul An'ami: qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, har izuwa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yabluga ashuddahu. Yace billati hiya ahsanu ɗin nan shine rance. Idan akwai kuɗin marayu a hannunka, buƙata ta tasan maka, to zaka cika ka'idodin rance. Karanta ka'idodin rance, daga ciki akwai rubutawa da kafa shaidu. Iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu wal yaktub bainakum katibun bil adli, har izuwa wastashidu shahidaini min rijalikum. Da haka za ka ranta, ka rubuta, a kafa shaida.
Ni wane rana kaza ga watan kaza, daman akwai kuɗin marayu wane da wane da wane adadi kaza a hannuna, daga cikin kuɗin na ranci kaza ko na ranci duka, zuwa rana kaza ga watan kaza insha Allah zan dawo musu da shi. A sa hannu a rubuta shi kenan. To kaga amsa ta farko ta fito, halaccin rancen. Amsa ta biyu, ƙari. Ya halatta kai musu ƙari tunda ba su suka shar'anta maka ba. Duk mutumin da ya baka bashi ₦10, yanzu abin da ya zama wajibi a kanka shine ka biya shi nawa? ₦10. To sai ka ji daɗi da ka zo biyansa sai ka bashi ₦15 ko ₦10 da silai 5. Ka dai masa ƙari, ko mun ƙanƙanta ƙarin ko mun yawansa, ya halatta, ka kyauta. Manzo Allah yana yin haka. Inda ya haramta shine a sa maka sharaɗi, an baka 10 zaka dawo da 10 da silai 5, to wannan silai 5 ɗin ta zama riba. Amma ba a sa ma sharaɗi ba, kai ne ka ji daɗi ka kyautata, to wannan ka bi umarnin Qur'ani, ka bi umarnin hadisi. Domin Qur'ani ya ce fa'ada'un ilaihi bi ihsan. In za ka mayar to ka mayar tare da ihsani da kyautatawa. Ma'ana in wani haƙƙi ya hau kanka za ka bayar, to ka mayar da shi kuma ka kyautata, ka yi ihsani. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.